بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمين، muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Alhamdulillah, bisa tsawaita rayuwa Allah ya sake nuna mana wannan rana ta Ramadana, a inda muke yau 15 daidai ga wannan wata na shekara ta 1445, wanda ta yi daidai da 25 ga watan uku na shekarar miladiya 2024. Ba mu gushe ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha. Da yardan Allah subhanahu ta'ala za mu tashi aya ta 131. Bismillah, Malam Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا، زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه، أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى؟ ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل، فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya yana magana da annabinsa Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam. A aya ta jiya Allah yana ba wa annabi haƙuri, ya fasbir, ka yi haƙuri, ka riƙa haƙuri ya Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Duk mutum mai wa'azi, mai kira zuwa ga mutane fa sai ya yi haƙuri. Akwai inda za ka je wa'azin naka ba zai karɓu ba. Akwai inda za a zage ka, za a tsangwame ka, za a tasan maka, za a gaya maka maganganu daban-daban. Akwai inda mutum zai shiga ma mai wa'azi a nemi ransa, a hana shi sakewa. To fasbir, ka yi haƙuri da baƙaƙen maganganu. Wani sai a cewa ma annabi ɗin nan sallallahu alaihi wasallam mahaukaci kawai, in ya je wa'azi a ce mai mahaukaci. Ka kalli mutum mai ƙima da daraja, mai iyali da komai, mai mutunci, ka ce mai mahaukaci kawai. Ya yi magana ka ce gafara can mahaukaci. Wannan insult ne, cin mutunci ne wato mafi ƙololuwa. Ko kuma a ce gafara can boka kawai, ɗan tsubbu ko kuma ɗan sihiri, mawaƙi. Duk maganganu na an faɗa wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani sai Allah ya ɗora masa ya je yaƙi, ya je jihadi, ya jagoranci yaƙi, a je a dawo, a taka da ƙafa kilometers, ya je a ji mai ciwo ya dawo, a kashe sahabansa, a kashe mabiyansa.
Mafiya soyuwan mutane a gare ka da kake lizimtan su, kake tare da su, suke tare da kai dare da yamma, a bi su ana karkashewa, yau kaga bawa ne, bawa ne, bawa ne. Duka dalili kuma wa'azin nan, dalilin nan isar da saƙon Allah ne dalili. To mutumin da ka ɗora ma irin wannan nauyin, kuma irin waɗannan abubuwan suna samun shi, sai da rarrashi, sai da ba da haƙuri. Shi Allah kanshi da ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan nauyin, yana ba shi haƙuri, yana rarrashin shi. Ka yi haƙuri ya Muhammad, alama ya ƙuluna, game da abin da suke faɗa maka, ka kau da kai kaman baka ji ba. Wasabbih, ka duƙufa kawai, bihamdi rabbika, ka duƙufa wajen tasbihi da gode wa Ubangijinka da yaba masa. Qabla tulu'i shamsi, kafin fitowar rana, kaman jiya muka ce sallah asuba, wa qabla gurubiha, kafin faɗuwanta sallar la'asar, wa min ana illaili, haka nan ma idan dare ya fara, shi ma magariba da isha'i sun shiga da ƙiyamun laili, wa atrafan nahari, da yini kuma azahar da la'asar duka sun shiga, la'allaka tarda, saboda ka samu yardan Ubangijinka. Wannan ya riƙa yin shi shi a karan kanshi. Na biyu, wala tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi azwajan minhum. Ya Muhammad, ka daina kallon, wato ka daina sanya ido akan abin da muka ba su na arziki da kayan kyalakyalai, kayan ado. Kaga ana gine-gine ma malan kafirai, ana sayan manyan motoci, ana wato facaka da kuɗi, ana watanda da abubuwa. Kai kuma abin da za ka samu da ƙyar, wani sa'i gidan Annabi ma sai a yi kwana 60 ba ɗora tukunya a gidan Annabi ba. Amma ga kafirai komai gashi nan available. Ka daina sanya ido akan abin da muka ba su ya Muhammad na arziki, na kayan jin daɗi da more rayuwa. Ga sunan azwajan, dangi dangi dangi, nau'i nau'i nau'i, kala kala kala, gashi nan. Karka damu, wannan duka zaharatal hayati duniya ne, wato wani ɗan ado ne na rayuwar duniya. Linaftinahum fi, kuma mun ba su ne don mu jarrabe su. Wallahi jarabawa ce ta sa muka ba su. Domin kafiri idan Allah ya tashi kama shi, bai da wata hujja, ba abin da ba a bashi ba na jin daɗin duniya. To me ya hana ka imani? Me ya hana ka gode ma wannan da ya baka irin wannan ni'ima? Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu ko wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Kun ga farko Allah ce idza mabtalahu, idan Allah ya jarrabe mutum, ya bashi dukiya, ya bashi matsayi, ya karrama shi, ya bashi komai, ya ɗaga darajan shi da kiman shi, fa yaqulu rabbi akramani, sai ya riƙa alfahari cewa Ubangiji ya karrama shi, ya girmama shi saboda ya cancanta ne, kuma hakan ma yana nuna ai Allah yana son shi ne. Allah yana son shi ne, domin kullum suna ganin wanda Allah ya ba arziki shi Allah ya fi so, wanda kuma ke fama da talauci dama wannan Allah baya son shi kawai, baya son shi. Shi yasa suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa wannan manzon ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq? Me yasa yake cin abinci kuma zuwa ya je kasuwa ya nemi abun masarufi? Laula unzila alaihi kanzun, me yasa da ba za a saukar masa da waɗansu taskoki daga sama ba na zinari, na gwalagwalai? Manzo ne na Allah musamman amma sai ya je kasuwa. Manzo ne na Allah musamman amma yake kwana ba abinci a gidan shi. Ai duka wannan ƙarya ne. Da zaɓaɓɓen Allah ne ai da wadatan shi ta fi ta kowa. To ya Muhammad, ka daina saka ido, ka daina sa ido akan abin da muka ba ma kafiri. Wallahi wannan duk jarabawa ce kawai. Wa rizqu rabbika, arzikin da Allah zai baka gobe kiyama na shiga aljanna da abin da zaka tarar a aljanna na sakamako, khairun, wallahi yafi nasu, wa abqa, kuma yafi nasu dawwama, domin nasu zai kare. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Duk abin da ke hannun ɗan adam mai karewa ne, amma abin da ke wajen Allah baya karewa. Nan za ku ji Allah Maɗaukakin sarki wani sa'i yakan cewa zaharatul hayati duniya, Wani sa'i ya ce mata'ul hayati duniya, wani sa'i ya ce zinatul hayati duniya. Da zaharatu, fure irin rose ɗin nan, fure lokacin da za a yi damina, kaga fure sun buɗe sun yi kore shar ɗin nan, abun kyau, abun sha'awa. Za ka ga duk mai wuce yana sha'awa ya tsaya ya yi hoto a nan. Duk inda ka ga fure sun yi kore shar sun fito, ɗan adam yana so ya tsaya a wajen ya yi hoto. Har 'yan sinima ma a lokacin za ka ga ana ta ƙaura gari zuwa gari, a je a ɗauki hotuna, a yi fim, a yi fina-fina a irin wannan wuraren, saboda ya ba da good background haka, bayan ya yi kyau da makamantansu. To yanda wannan furen zuwa ɗan daminan da za a yi da saukar ruwan da buɗewar wannan furen, yanda yake very very attractive, yana jawo hankalin mutane da masu kallo, kaga har ana zuwa yawon shaƙatawa a wuni wajen. Ɗan lokaci ne ɗan kaɗan za ka ga daga baya ya bushe. Idan ya bushe za ka ga ya yankwane, ya tumurmushe, ya kakkaɓe a ƙasa, babu wani wanda zai sake tsaya maka a nan ya ce zai yi hoto. To duk rayuwar duniyan kamar wannan ɗan period ne na ɗan lokacin da furen zai ɗan buɗe ya yi kore shar, kaga ana roshin, ana rige-rige, yana da ban sha'awa, zuwa lokacin da zai bushe ya yankwane ya kakkaɓe, baya bawa kowa sha'awa, kowa ma ya kau da kanshi daga kallon shi ma daga wannan wajen ma. To duk wani ɗan jin daɗin burgewan duniya irin wannan na furen ne, ɗan period ne ɗan kaɗan, lokaci ne ɗan kaɗan, komai ya wuce. Zinatul hayatid duniya kuma ado na duniya, kaman a ce za a yi wani irin biki, kayi ɗinkuna, kayi ɗinki masu kyau, ko sallan nan da muke tasamma, wani ya yi ɗinki gashi nan na garari, ya sayi yadi na garari, amma duk adon zuwa aje idi ne a sauko fa. Duka wai an ƙare, har an yi faɗa da tela, a ba a magana da wani telan ma, an yi kaza, an yi kaza, amma duka za ka ga mu ɗauka ma yinin ma daga ran da za a je a sa a yi wanka a je idi a sauko a dawo gida, gaba ɗaya fa wannan ɗan lokacin ne gaba ɗaya an gama adon, an gama, an yi adon an gama. Amma nawa aka kashe? Duka adon na ɗan awa nawa aka yi? Baya kai la'asar ko abin nan, in ya kai la'asar ma ya daɗe a jikin mutum. An dawo gida ana ci, wani maka ga manja ya ma ya zuba, wata miya ma ta zuba, an cire shi an ajiye. Haka nan za ka ga mata an yi kayan ado, an zuba gwalagwalai, an yi kitso, an yi menene, an yi zanen fulawa a ƙafa, a hannu, an sa lalle, wance za a yi bikin wance. Daga lokacin da aka yi bikin da safe fa aka kai ta, ɗan adon nan gaba ɗaya ya tafi. Gwalagwalan an zo an ciccire, an mayar, an cire abin nan ɗin, amarya an mata polish a fuska, da an je an wanke, da an je an wanke, an kai amarya an wanke, shi kenan ta dawo normal asali yadda take. Duk wannan fentin da aka kashe kuɗi, wani ka ji 15,000, 20,000, ta je inda ake na
Ka ƙara.
Ya fi? Yana kai nawa? 200,000? Ko mu buɗe shagunan nan ne? A'a, ikon Allah. Ta aje a ce an yi abin nan, an yi menene, an yi menene, an sa gazal, da an shigo an wanke, daɗewan fa kenan, duk wannan har ma gaganta 200,000 ta ƙare, wani kitso ya ƙare, wani zane, wani lalle ya ƙare, wanda suka kai amaryan an ƙare adon, ɗinke-ɗinken da aka yi da wani anko da menene, duka a yinin kai amarya ne, da an kai yamma fa ya ƙare. Duk wannan bala'in za a yi bikin shine har adon ya ƙare, an cinye adon. To Allah ya ce kamar yadda period ɗan lokacin da aka sa kayan adon zuwa kai amaryan komai ya ƙare, wallahi haka kwatankwacin rayuwar duniya take jan hankalin mutum, take attracting ɗin shi na waɗansu ‘yan awowi ne kawai ya ƙare. Da ka yi haƙuri akan ibadan nan, ka bar wannan fisge-fisgen duniyan da take maka, ka natsu kawai ma malam, ka zauna a kana ta ibadanka, kana bin Allah, kana ta tarawa kanka ladan alkiyama, da ya fi maka, wallahi da ya fi maka. Tuni yanzu ya wuce. Wani sai a ce mata'ul hayati duniya, ɗan jin daɗi ne na duniya, ɗan jin daɗi.
Wani sa'i za ka ga mutum ya wahala, ya yo cefane, ya sayi wannan, ya sayi wannan, za a ci wannan, za a sha farfesu, wani abun ice cream ne, za a fita za a ci. Wani sa'i da ya sauka a harcenka, ka ji taste ɗin, ka ji taste ɗin ya wuce maƙogoronka, daɗin wannan abun ya ƙare. Duk wani daɗin shi ya sauka a harcenka ne kawai. Ya sauka a harcenka, ka ji taste ɗin, ka tauna shi, amma once ya wuce maƙogoro, ko minti 5 ya a cikinka ka amayo da shi, ba za ka so ka gan shi ba. Wallahi ba za, ko za a yanka ka, ka sake ɗiba da cokali ka haɗiye shi bayan ka amo 5 minutes kawai, wallahi ba za ka sake mai da shi cikinka ba. Kuma duk daɗewan kayan daɗin nan, idan ya zauna a cikinka for 5 hours, an jima sai ka nemi inda za ka je ka zubar da shi. Ka je ka zubar da shi. Shine mata'ul ɗan jin daɗin rayuwar duniya ne. To duk wani abin da muke yi ɗin nan, in ji Allah ya ce da za mu fita harkan duniyan nan mu mai da ita kaman ado na duniya, ko wannan fure mai jan hankali, ko wannan ɗan jin daɗi ɗan kaɗan wanda kawai da ka ji shi a baki ya wuce maƙogoro, shi kenan, shi kenan. To Allah ce wallahi haka rayuwar duniya take, ‘yan mintuna ne, ‘yan awowi ne kawai ta wuce, ta wuce. Ko kuma ɗan shekarun da aka ɗiba maka a rayuwanka, mu ɗauka kullum kana cin naman, ‘yan shekaru nan za su zo nan gaba gaba ɗaya, kana ganin naman ma an hana ka ci. A ce ka daina cin red meat, ka daina cin red meat, ka daina shan duk wani abu da ake abun nan na bottled wanda ake sanya shi a kwalabe, irin su Mirinda, su Fanta, su Coke, a ce shekarun ka irin shi bai shan irin waɗannan. Menene a ce ka riƙa cin ganye, duk inda ka ga karas ka taso mai, duk inda ka ga latas ka taso mai, duk inda ka ga kabeji ka tasan mai, shine lafiyanka, shine lafiyanka. Waɗansu abubuwan ma duk an hana ka ci. Likita har ya kawo maka menene list ɗin abubuwa 20 ko 30 ya ce ka daina ci, da kuɗin kan fa da wadatan ka fa, amma an yi restricting ɗinka. To gaya mun jin daɗin dama, menene jin daɗin waɗannan ɗin ne? To yau rana a tsaka an zo an ce ka daina. Siga ma an hana ka da ita. Duk wani abu mai siga, a ce masara wannan ma tana da siga, sakwara ma sai a ce wai tana da wani siga a ciki, an hana ka ci. Ba fa baɗawa kai ba fa, a'a, ita ma an hana ka. Ayaba ma an hana ka, akwai siga. Kaza an hana ka, akwai siga. Sai a yi restricting ɗinka, a takaita ka kan wata irin miya parasol ma malam, ba manja, babu abin nan, a ce na 'yan diabetes ne. Parasol. Shinkafa, abincinka daban yake da na jama'a. Sai ka je taro maka ganka a gefe, yaya? A ce ba a yi da kai kawai, a ce to ai ba mu san ba a yi na 'yan diabetes a nan ba. Babu kawai, dole ka dawo kawai. Ba a yi irin naku ba. To haka za ka tarar. A taƙaita ka kan wani abinci taƙaitacce, ka ji ka gaji da ci, ka gaji da cin gujiya, ka gaji da cin abin nan acca, ka gaji da cin alkama. Sai a ce to su ɗin ne fa rayuwanka. Haka za ka ga ɗan adam mata'ul da rayuwankan da komai ɗinkan da dukiyan, amma rayuwar an taƙaita ta, an hana ka walwala. Allah ce haka rayuwar take, haka rayuwar take. Wani sa ina haƙori masu tauna ƙashin? Babu, sun zube nan, duk an ɗebe su, duk an kakkaɓe su, an cire su. Ba ka taɓa tauna wani abu dai, an rage ka da yawa. To shine Allah Maɗaukakin sarki ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya Rasulullah, la tamuddanna ainaika, ka daina ƙwallafa idonka da ƙwallafa ranka da sanya idonka ila ma matta'ana bihi azwajan, zuwa ga abubuwa na jin daɗi daban-daban, kala-kala, salo-salo da muka ga bawa kafurai. Ya hau jib, sai me? Me ta ƙara mai a jiki don ya hau jib? Me ta ƙara mai? Da ya zauna a babban gida, gashi daga nan ɗaki ɗaya ne, in ka je inda ya kwana ɗin, gado ɗaya ne, ɗan ɓangare ɗaya ne. A katifan gadon shi ma bai ma mamaye ta duka ba, wani ɗan ɓari ne haka duka. Wannan duka zaharatul hayatid duniya ne, kamar fure ne, abu mai kyau na duniya wanda yake jan hankalinka, can ya bushe, ya kakkaɓe, ya tafi. Linaftinahum fi, kuma mun haka ne don mu jarrabe su ya Rasulallah. Wa rizqu rabbika, ka nemi arzikin Ubangijinka, shine aljanna, khairun, shi yafi maka alkhairi, Wa abqa, na aljanna in ka samu baya karewa, baka da matsala. Wa amur ahlaka, ka riƙa umurtan iyalanka bis salati, da yin sallah. Takan yi iyalan annabi a nan matan gidan shi da dukkan al'ummansa, domin duk wani mabiyin annabi da aka aiko iyalan ahalin manzon Allah ne. Shi yasa aka ce wa annabi Nuhu alaihi salam lokacin da aka halakar da ɗansa waye? Kan'ana, ya ce innahu min ahali wa inna wa'adaka alhaq. Allah ce innahu laysa min ahlika. Shi Kan'ana ɗan shi ne fa da ya haifa ya halaka. To dama Allah shi yana roƙo Allah ce ya Allah, ya Allah, kamun alƙawari cewa iyalai na gaba ɗaya za ka tseratar da su daga wannan halakar, amma ga ɗana Kan'ana ya halaka. Ya ce ya kai Nuhu, la tas'alni ma laysa laka bihi ilmun, ko kada ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kai. Innahu amalun ghairu salih, abin da kai dinan bai dace ka tambaye ni ba. Nahu laysa min ahlika, baya cikin ahalinka, wato ahalinka mabiyanka, mabiyanka. Duk inda wani mabiyi yake na abin nan ‘ya'ya ne na wannan annabin, kaman ‘ya'ya ne nashi. Yanzu matayen annabiya muke kiransu ummahatul muminin, iyayen men mumunai. Duk mumini na gaskiya suna na Aisha iyayensa ne, matan manzo Allah iyayensa ne. To shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam in dai matan shi iyayenmu, shi kuma menene a gare mu? Uba ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ka duba, shi yasa annabi Lut lokacin da waɗannan mujirman suka zo, ‘yan aikin liwaɗi alfasha, sun ga waɗannan mala'ikun sun zo a matasa kyawawa farare ga sunan, suka zo da wannan aika-aikan nasu. Sai annabi Lutu ya ce musu ha'ula ibanati hunna atharu lakum, ku je ga ‘ya'yana can mata ku aure su, su suka fi tsarkaka. Ba yana nufin ‘ya'yan da ya haifa ba, a'a, mata na gari mabiyansa, ga su ku je ku yi aure ku biya sadaki. Amma namiji ya bi namiji, wannan ya saba wa fitira, ya saba wa hankali, ya saba wa tunani. Ku je ga ‘ya'yana can ku aura, wato mabiyansa kenan. To shine wataƙila wa amur ahlaka bis salati ɗin nan yana iya zamanto iyalan manzon Allah kawai, takan yi kuma dukkan al'ummansa mabiyansa, ya umurce su da yin sallah, wastabir alaiha, kuma a yi haƙuri akan ita sallah. Domin me? Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sallan nan tana da wahala, tana da nauyi, sai ga akan masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah ne su ne ke fitowa a lokacin da aka kira sallah. Waɗansu tun kafin a kira tsoron Allahnsu ya kawo su masallaci, za su zauna su yi alwala, su yi zaman jiran ita sallan, su yi ta a kan lokacinta, sannan a inda aka ce a yi ta shine masallatai ga maza. Sannan kuma suna da ilimin yin ta ɗin, sun koya, sun je gaban malami, sun san farillanta, sun san sunnoninta, sun san mustahabbanta, sun san makaruhanta, sun san ƙablinta, sun san ba'adinta, sun san komai na sallah ɗin, sun iya shi, sun je sun koya. A yi haƙuri da ita sallah ɗin, a fito da kai bayan asuba, ana sanyi, wani sai ana yayyafi, wani sai ana iska, wani sa'in baccin ma bai ishe ka ba ka datse. Ka zo bayan isha, ka zo ka zo magariba a yi isha, ka fita a yi magariba, a yi kuma azahar da la'asar, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Bayan haka ka tsaya kuma ka yi waɗansu na filfilu. Sannan sallan nan ba a ɗauke maka ita ba a halin tafiya, ko kai matafi ne sai ka tsaya ka yi ta, sai ka yi fakin in ka zo masallacin matafiya, ko kuma in lokacin yayi ka shimfiɗa darduma a gefen hanya, ka yi alwala, ka yi sallan a nan, ka kama hanyanka. Ko ana yaƙi sai ka yi ta, ko baka da lafiya sai ka yi ta, duk inda ka samu kanka. Wastabir alaiha, a yi haƙuri akan ita sallah ɗin, domin tana hana alfasha wal munkar ko? Na'am. La nas'aluka rizqan, ya Muhammadu, mu ba mu ɗora maka arzikin kanka ba, ka azurta kanka. A'a, nahnu narzuquka, ni Allah za mu azurta ka ya Muhammad, za mu azurta ka. Ina fata an gane. Wato Za ka damu wanda ya shagaltu da da'awa da karantarwa da kiran mutane, gaskiya ba zai iya shagaltuwa da kasuwanci 100% ba. 100% zai koyar hamsu salawat, sallan jana'iza, shine limami, shine mai da'awa, shine mai wankan gawa, shine mai sallan gawa, shine mai ɗaura aure, shine mai khamsu salawat, shine mai zama ya karantar da rana da safe, ya ba da fatawa, ya yi kaza, a shirya da'awa, za a je wa'azi, za a je lecture, za a je faɗakarwa, za a je irin wannan duka. Za ka samu wannan yana da wahala ka tarar ya haɗa su guda biyu da neman arziki, yana da wahala. Da manzon Allah sallallahu kafin Allah ya aiko shi manzo, yana kasuwanci mawace ce Nana Khadija, Allah Ubangiji yadda da ita, matan shi da ya aura daga baya. Sannan da kafin ya aure ta, kana yar alghanama li ahli makkata ala qararita. Da yana kiwon dabbobi wa mutanen Makka, su biya shi albashi, su biya shi abin dan ɗin shi. A haɗa mai garke, wannan garke, wannan garke, a fito da garke, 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 sai su danka wa Annabi sallallahu ya je kiwon su ya dawo a biya shi. Da duk yana irin wannan. Amma yanzu da ya dawo, Allah ya ɗora masa ƙaulan thaqilan, illa inna sanulqi alaika ƙaulan thaqila, ya Muhammad, za mu ɗora maka wani nauyi ma malan da'awa, harkar da'awa al'amari ne mai nauyi. Sai manzo Allah ya ce wa ju'ila rizqi tahta zilali saifi ko rumhi saifi. Yanzu Allah ya sanya arziki na a ƙarƙashin menene? Inuwan takwabina, kaifin takwabina. Da an je yaƙi yanzu sai a cire ma Annabi sallallahu alaihi wasallam khumus. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu walir rasuli ma afa Allahu ala rasulihi. Duka a cire masa fai'u, a cire masa khumus, a cire wa ‘yan uwan shi khumus, da shi da iyalansa da menene, a riƙa cire masa 1/5 na ganima da na fai'u abin da aka cewa. Da shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu yake sarrafa gidan shi, da shi yake sarrafa gidan shi. To ya Muhammad, la nas'aluka rizqan, ba ma da tambayanka arziki. Kada ka tambayi kowa arziki, kada ka tambayi kowa arziki, mu za mu azurta ka. Yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda yake yi, ya ce in ya gama ce kowa ya kawo kuɗi, yau zai ce fa ne a gidan shi, kowa ya kawo kuɗi. Da yanzu a ce salloli hamsu salawat da ake a masallaci kowa zai riƙa biya, a riƙa biya. A ce to kullum salloli biyar ɗin nan za ka riƙa biyan ₦250, yawa kowace ₦50 50 50, sai wani ya daina zuwa masallacin. Duk wanda ya zo sai ya aje. Kuma a ce duk sallan juma'a sai ka bayar kafin ka shiga. Ai ana haka a cocuna, a ba da tithes ko yawa tithes du suke in ba su da shi. Aka ga sahun gaba da nasu, mabiya da nasu, na can da nasu, masu makalewa a window su ma daga can za su zuro su bayar makamantansu. Da muna tare da su a waɗanda ba musulmi ba a Jos, abokananmu haka wanda muka yi karatu da su. Ranar Lahadi sai su ɓace, su gangaro su zo riganmu mu yi ta zama a waje. To ya ana can ana coci yau ba ka ce ba mu da abin da za mu bayar. To wani sahin mu ɗunguma a je shan mangoro, kar ma a gansu, kar ma a gansu, mu shiga daji a je shan mangoro. Sai an tashi daga sabis sai su laɓaɓo su dawo abin nan. Domin it's compulsory, dole ne kawai ka bayar, dole ne ka bayar kawai. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri. Wal aqibatu littaqwa, ƙarshe mai kyau, ƙarshe mai kyau yana ga masu tsoron Allah. Kun ga Annabi Ismail ma can yanda Allah ya ce wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana siddiqan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiyan. Kun ga Annabi Ismail shi ma ya'muru ahlahu bis salati waz zakati, sallah da ba da zakka ko da tsarkaka. To Annabi ma an umurce shi ya riƙa kulawa da sallah, yana haƙuri. Wa qalu laula ya'tina bi ayatin min rabbih. To ya ce zaka ji kafirai a ranar tashin kiyama, a ranar tashin kiyama, kun san Allah ya san abin da zai faru tun kafin ya faru. Yace kafiran nan da ba a aiko musu manzo a yanzu ba, tun a nan duniya aka aiko musu da manzanni, Su karanta musu Ƙur'ani da ayoyi, da in an je tashin kiyama, a ranar tashin kiyama da sun ce ai ya Allah, wallahi da an aiko mana da manzanni da annabawa, an aiko mana da su, wallahi da kaga imaninmu ya zarce na kowa. Amma dalilin da ya sa ka gan mu yau ga mu ga wutan nan, ai don ba a aiko mana manzanni ba ne. Allah ce to na aiko su tun yanzu saboda un yanke muku menene wancan hanzarin da za ku kawo shi a ranar tashin kiyama. Za ka ji su ce wa qalu, za ka ji suna cewa laula ya atina bi ayatin min rabbihi, ai me ya hana a kawo mana ayoyi daga Ubangiji? Nan suna cewa me yasa in Annabi Muhammadu annabin gaske ne, me yasa bai kawo mana da mu'ujiza ba, bai zo da mu'ujiza, miracles, irin wanda su annabawan farko suka kawo? Annabi Musa ya kawo sanda ta zamanto macijiya, ya sa hannun shi aljihu ta yi fara. Annabi Saleh ya fidda taguwa daga dutse. Annabi Musa ya bigi teku ya dare, ya bigi dutse ruwa ya fito. Me yasa shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam babu wani abin da aka bashi? Ya kawo mana wata hujja, wata mu'ujiza mana da za ta tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. Amma a zo ana faɗan abu da ka kawai, ni annabi ne, ya zo da wani proof, hujja da dalili mana. Allah ya ce awalam ya atihim bayyinatu ma fi suhufil ula? Ku kafiran ba ku karanta tarihin mutanen farko ba? Ai irin abun da kuka faɗa su ma suka faɗa. Su ma sun ce annabinsu ya kawo musu hujja mana, ya kawo musu wata mu'ujiza. Da annabin can ɗin ya kawo wa mutanen can ɗin, kafiran can ɗin su yi imani? Ba su yi ba. Ai ta halakar da su aka yi ko? To kuma in ji Allah, na san ko Annabi Muhammadu ya kawo muku wata mu'ujiza ba za ku yi imani ba, na sani. Shi yasa ma na ce ba zai ma kawo ba, na san ku da kyau. Shi ne mahalicinsu, shi ne mahalicin mutane, shi ne ya san abin da ke zuciyarsu. A nan cikin Suratul Isra'i Allah me ya ce? Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa ataina thamudan naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan. Allah ya ce ai wa ma mana'ana an nursila bil ayati, ba wani abu ba ne ya hana mu mu bawa annabi mu'jizan illa an kazzaba bihal awwalun, saboda kafiran farko sun nemi haka, an kawo din kuma sun ki su yi imani. Na yanzu ma haka za su maimaita, shi yasa manaki, domin na san su, inji Allah. Ni na halicce su, na san su, na san komai kafin ya faru. Saboda haka ba mu ba wa Adawa samudan naqata mubsiratan fa zalamu biya ba, suka kashe raƙumi, ƙarshen ta aka halakar da su. Ai wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan. Dama ayoyin mu muna kawo su ne don mu tsoratar da su. To ayoyin ba sa tsoratar da su, ba sa kaduwa, ba sa imanin ko an kawo. To me hikiman kawo? Me amfanin kawon ba za ka yi imani ba? Ɓata lokaci? An aiko annabi abathan ne? Don wasa ne aka aiko shi? Awalam ta'atihim bayyinatu ma fi suhufil ula? Su karanta littattafan su na dama na Attaura da Injila su gani. Ai an nemi mu'ujizan an kawo, ba su yi imanin ba. Ƙarshen ta shafe su haka aka halaka su. To haka nan ma nan yanzu ma za su yi, saboda haka ba za a aiko ba. Ya ko kai imanin ko ka je jahannama kawai. Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi. Yawa Allah ya ce da za a ce duk abin da kafiri ya yi mu saukar masa da azaba mu halakar da shi, da ya yi abu mu halakar da shi, da ya yi abu mu halakar da shi. Laƙalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan. Ku duba, da a ce ba mu aiko annabin ba, da a ce ba mu aiko Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, sannan in sun yi abu mu halakar da su, in sun yi abu mu halakar da su, su ah ya Allah, kuma ai da ka aiko mana manzo, ai da ba mu yi haka ba har a halakar da mu. Allah, in mu yi abu he ka halakar da mu, in mu yi abu he ka saukar mana da azaba. Ya Allah, ai da ka aiko na mana manzon da zai nuna mana kaza da kaza halaka ne, ai da ba za mu yi ba har ta kai ga halaka mu. Da kaji suna wannan kurin da zaƙin bakin. Laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan, ai me hana baka aiko mana manzo ba, baka aiko manzo a gare mu ba, Fanattabi a ayatika, ai da mun bi ayoyinka, da mun zama mumunai, da mun zamanto taƙiyai, da mun zamanto ƙanitai musulmai musaddiƙai ma malam. Min qabli an nadhilla, tun kafin mu kaskanta irin kaskanci ta yau da muke gani na tashin alkiyama. Domin inda kafiri zai rena kanshi shine a filin alkiyama, inda zai ga wutan jahannama ma malam. Da yana ɗaukan kanshi shi babba ne, shi wani ne, sai ya ga take shi ake kaman ƙwayan zarra, ba a ma san da shi ba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da masu girman kai da jiji da kai da ɗaga kai da kafaɗa a nan duniya, gobe kiyama a mai da su kaman ƙwayan zarra. Kun san kuma irin na kajin nan, wallahi haka za su tashi a fili ana tattake su ba a ma san su ba, tattake su ma ake yi. Girman ma gaba ɗaya an kaskanta su, ba a ma san akwai waɗansu manya ma ba. To suka ce to da ba mu aiko musu manzon a nan duniya ba, manzannin, da wannan uzurin za su kawo mana lokacin da za su ga wutan jahannama, lokacin da za su kaskanta, lokacin da za su ga taɓewa. Da kaji suna ce ya Allah, ai dalilin da ya sa yau muka kaskanta muka taɓe, da ka aiko mana da manzo tun a nan duniyan, da irin abin da ya faru da mu a yau da bai faru da mu ba. Allah ce to na aiko su tun yanzu, tun kuna duniyan. An yanke hanzari ko ba a yanke ba? An yanke hanzari. Ga sunan tun yanzu. Ƙul, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙul kullum mutarabbisun fatarabbasu. Tunda kun ja daga kun ƙi yin imani, kun ja daga kun kafe a can, kuma mumunai kun ja daga kun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun yi imani da musuluncin nan, kun riƙe kaɗai Allah kaɗai ne, su kuma waɗancan gumaka, kowa ya ja daga ya riƙa sauraron abin da zai faru ga ɗan uwansa, wanda zai tantance wane ne mai gaskiya, wane ne kuma marar gaskiya. Ƙul kullum mutarabbisun, kowa ya je ya yi dakun abin da zai faru da ɗan uwan shi. Fatarabbasu, ku je ku yi dako, mu ma za mu yi dako. Fasata'lamuna, nan gaba ranar tashin kiyama za mu sani man ashabu sirati sawiyi, waɗanne ne akan tafarki madaidaici, wa man ihtada, wane ne kuma yake kan shari'a, wane ne kuma suke kan ɓata, wanda hanyar su jahannama za ta kai su. Ku bari nan gaba kaɗan za a tantance masu gaskiya, domin sun ja daga suna cewa su ne kaɗai tafarkin tsira, abinda suke kai shine kaɗai tafarkin tsira. Mumunai ba musulmai ma su ma sun ja daga a nan, hanyar bauta wa Allah da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'an nan shine kaɗai hanya madaidaici da zai kai mutum ga tsira. Su ma suna cewa nasu ne. To kowa ya je ya riƙe nashi, mu riƙa dakun juna mu ga ranan da hanyar wace ce ta daidai kuma miƙaƙƙiya, ita ce ranar tashin alkiyama. Ina fata an gane ko? To wannan ayoyin su ne a na ƙarshe a wannan suratu Taha ɗin. Da yardan Allah za mu shiga suratul Anbiya. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Na'am. Idan kuka ga waɗannan ayoyin da kyau, Wallahi za ku ga kaman ci gaba ne na wancan maganan da ake kawai. An dai datse ne kawai don a ɗan samu hutu. Kaga ɗan adam idan aka ce an gama suratu Taha, yanzu an shiga Al'anbiya, zai ji daɗin canji. To amma idan kaka content na maganan da yadda siyaƙin maganan yake, kaman ci gaba ne. Ci gaba ne. To ga ta nan dai suran, Suratul Anbiya'i. Wannan suran ana kiranta suran annabawa, domin an ka ƙissoshin annabawa daban-daban daban da yanda ta kaya tsakaninsu da al'ummansu. Ta tattaro sunan annaba da yawa da ƙissoshinsu, shi yasa ake kiranta Suratul Anbiya. A jerin surorin Alƙur'ani, idan ka ɗauko daga Fatiha, ka gangaro Baƙara, Ali Imrana, ka gangaro Nisa'i, ka gangaro abin nan Ma'ida, haka za ka ga ita ce ta 21. Surorin Alƙur'ani duka 114 ne, to wannan ita ce ta 21. Wannan sura mai albarka dai makkiyatun, ta sauka a Makka ne ko ta sauka kafin manzo Allah ya yi hijira ya koma Madina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ayatuha, yawan ayoyin wannan suran gaba ɗaya 112, 112. Kafin mu shiga cikin suran, da yarda Allah za mu karanta abubuwan da suran ta ƙunsa gaba ɗaya, summary na abin nan, mulakhas na suran. Wannan sura mai albarka, kamar yadda muka ce, makkiyatun, sura da ce da ta sauka a Makka ko Makkiya, ko kuma mu ce wanda ta sauka kafin hijiran manzon Allah sallam zuwa Madina. Ta sauka ne bayan suratu Ibrahim, suratu Ibrahim, ayoyinta 112 kamar yadda muka ce. Wahiya tubayyinu qurba sa'ati. Wannan suran tana bayani ne akan kusantowan alkiyama, cewa mu zauna cikin shiri, alkiyama fa tana dab da mu, ta kusanto ma kawai, tana dab, sai abin da ya rage ta afka kawai. Amma duk da haka, ma'a ghaflatil mushrikina anha, za ka ga kafirai da mushrikai dai da masu laifi da sabon Allah duk sun gafala, sun shagaltu, kaman babu wani abin da ma yake dab da su. Wa qad da'u anna ar-rasula la yakunu basharan. Sannan a cikin wannan surar ne suka ce lallai lallai bai kamata manzo na Allah, in dai na gaske manzon ne da gaske, bai kamata ya zamanto ɗan adam ba, ya kamata ya zamanto wani wata halitta daban, wata halitta daban. Ya kamata mutum in zai aike ya aiki ɗan adam irinsa. In kuma Allah zai aike, to ya kamata ya aiko wata halitta zuwa ga ɗan adam ɗin, ba dai kuma ɗan adam zai zaɓo ya aika zuwa ga ɗan adam ba. Shi ma akwai implication ɗin shi. Kuma idan aka aiko ta halitta za a yi complain, mu ba ma gane fa harcen wannan, mu fa ba irin nature mu ba ne, ba irin ɗabi'an mu ba ne, mu ba ma gane shi. A'a, shi ma da dai an yi gudun ba a tsira ba, don kafiri ba a mai. Sannan kuma ga irin raɗe-raɗe na ƙarya da ƙirƙire-ƙirƙire na ƙarya da suka raɗa wa Alƙur'ani. Akwai wani sa'i kaji sun ce Alƙur'ani gaba ɗaya kundin sihiri ne, kundi na sihiri ne da annabi ya koyo ya ƙware, in kuna magana sai ya rinjaye ka, ya ja hankalinka. Wani sa'i su ce Alƙur'ani kundi ne na waƙa. Wani sa'i kuma su ce yayume-yayumen mafarki ne kawai, irin abun da za ka yi ta gani yayume irin na mafarki kai aka rubuta a ciki. Kun ga littafin Allah da maganan Allah aka faɗa wa haka? Wannan jafa'i ne, wannan jafa'i ne da shishigi. A har ila yau, wan nuzuru baina aidihim qa'imatun. Duk da cewa ga annabawa masu gargaɗi da yawa sun gushe, sun shuɗe kafin zuwan annabi sallallahu, sun sani so annabi ba sabon mai gargaɗi ba ne, an yi su da yawa. Me yasa na annabi ya zamanto daban? Sannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma mutum ne namiji irin manzanni da annabawan da suka shuɗe. Yanda suke mutane maza, shi ma annabi haka yake mutum namiji.
Wa anna sabiqina qablahum kazzabu. Sannan sun al'umomi da suka wuce kafin al'umma annabi su zo su ƙaryata shi, irin mutanen Makka ɗin nan Qurayshawa, al'ummomin da suka wuce su ma sun ƙaryata annabawansu da aka aika musu. Kama kazzabat Quraishun, kama yadda Qurayshawa su ma suka ƙaryata annabinsu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya fa qasama Allahu ta'ala qurahum, sai Allah ya halakar da garuruwan waɗancan. Wa huwa alqadiru, wanda ya halakar da waɗancan mutanen da yana da iko ya halakar da na yanzu su ma in ba su yi imanin ba. Hakanan suran ta bayyana mana Allah shine mamallakin dukkan abin da yake cikin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Sannan dukkan mala'ikun Allah suna kai kawo cikin sammai da ƙasai ɗin nan, kuma suna tsarkake Allah Maɗaukakin sarki, ba sa gajiya wajen ambaton Allah da yin tasbihi ga Allah. Sannan har ila yau, wato gyaruwan sammai da ƙasai da inganta su da rashin samun lahani, ko a ce yau sama ta faɗo ko wani gu ya rikice ko ya rikito, wannan tun da aka san sammai da ƙasai a haka suke, wannan yana nuna cewa lallai lallai mahaliccin sammai da ƙasai ɗin ɗaya ne. Da biyu ne da an samu wata rana menene rashin jituwa a tsakaninsu, to garin faɗa ɗin da mun ga sama da ƙasa sun hautsi ne, saboda mahalittansu guda biyun nan suna faɗa a tsakaninsu. Wannan ya ce ina son a saukar da ruwa, wannan ya ce ba za a saukar ba. Ya ce a zan saukar, ya ce a'a ba za a saukar ba. Na ce ina son tsirrai lokacin damina, ya ce bana ba za a yi damina ba, ya ce a'a sai an yi musu. Ya ce ba za a ba wa 'yan adam abinci ba, ba za a fito musu da tsirrai gonakinsu ba za a. Wannan Allah ya ce eh, wannan ya ce a'a, can sai a kaure da ya kaga sammai da ƙasai sun me sun hautsi ne. To tun da kaga ba a taɓa yi ba, ya nuna wanda ya yi sun ɗaya ne, babu mai ja da shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane ko? Sannan kuma har ila yau dukkan manzannin Allah sun zo ne domin su tabbatar da an bauta wa Allah shi kaɗai, kuma su kore cewa yana da ɗa ko yana da mata. Duk wannan suran waɗannan bayanan sun zo. Sannan kuma ga masu faɗan haka, masu da'awar Allah yana da ɗa ko yana da mata, su san lallai sakamakon su wutan jahannama ne. Ayoyi a suran nan sun bayyana haka. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suran ya bayyana girman halittunsa da irin ababen mamaki da Allah ya halitta a cikin sammai da ƙasai. Ya bayyana mana hali da ɗabi'u irin na kafirai da mushrikai. Kuma Allah ya faɗakar da cewa lallai lallai Allah Maɗaukakin sarki shi ke kiyaye mutane, yake kare su. Sannan ya nuna abin da zai kasance a gobe kiyama na sakamakon kafirai, sakamakon kafircinsu. Allah ya ambata mana kissan Annabi Musa a wannan sura da Annabi Haruna tare da Fir'auna. An maimaita mana na suratu me? Suratu Taha ko? An daɗa maimaita kissan Annabi Musa da Haruna da Fir'auna. Sannan an kawo mana kissan Annabi Ibrahim tare da mutanensa, da yadda Allah ya masa ni'ima da zurriya. Duk zurriyan Annabi Ibrahim annabawa ne, manzanni ne, zurriya tsarkakakkiya. Allah ya ambata mana kissan Annabi Lut da mutanensa da yadda aka halakar da su. Ya ambata mana kissan Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa da yadda suka kafurce masa, kuma Allah ya halakar da su. Ya ambata mana har ila yau kissoshin kissa Annabi Suleiman da Annabi Dawud da Annabi Ayyub da Ismail da Idris da Zulkifli da Zinnuni, shine Annabi Yunus wanda kifi ya haɗe shi. Ya taɓa mana kissan kuma Maryam alaihi salam. Sannan ya kama mana kissan Yajuja da Majuju, mufsiduna fil ardi. Allah ya bayyana mana kuma wato amfanin ayyuka na ƙwarai, amfanin aiki, nagartaccen aiki da mai su Mai aikin abin da zai girba a gobe kiyama. Kuma ya bayyana mana irin sakamakon da yake ma wanda suke kyautatawa da yanda yanayinsu zai zamo a gobe kiyama. Ya bayyana mana rahamar Allah da take wato cunkushe a cikin saƙon manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi an aiko shi ne zamanto rahama ga wannan al'umma, rahama ga duniya gaba ɗaya, da kuma gargaɗi ga mushrikai. Sannan na ƙarshe, wa annal amra lahu, duk wani al'amari na Allah ne, mai koma zuwa ga Allah ne, kuma shine mafi alkhairi fiyayyen wanda yake iya hukunci, wanda ya iya hukunci. Shine mai hukunta 'yan ayyukan 'yan mutane, ya fidda 'yan aljanna ya ware su, ya fidda 'yan wuta ya ware su, kowa ya koma wajen shi. Shi yasa Allah ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimi, ashe Allah ba shi ba ne mafi iya hukunci, shine Allah Ubangiji mana muwafaka. To wannan shine contents abin da ayoyin in nutshell a taƙaice suka kunsa. Da izinin Allah gobe za mu shiga farkon suran gadan-gadan, mu fara ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, ana buɗa su, ana sharhi, ana bayani gwargwadon abin da ya samu. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka. Lokacin amsa tambayoyi ko? Akwai takaddu guda uku sun zo mana. Ga ta farko tana cewa, Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya saka wa malam da gidan aljanna, Allahumma amin. Malam, dan Allah ina barar addu'a an
A wurinka ko?
An kani.
Barin addu'a yake.
Ina addu'an ka ne, ina barar addu'an ka ne da na sauran al'umma baki ɗaya. Malam, na kasance ni ɗalibi ne, ina fama da wata lalura. Duk idan na yi karatun wato jarabawa, to lahi malam, da na shiga ɗakin jarabawan sai na ji duk abin da na karanta ya gudu, babu shi, na rasa yadda zan yi. Don Allah malam a saka ni a addu'a. To Allah Maɗaukakin sarki ya yaye maka. Amma ina ba da shawara ga su Malam Abdullahi masu Islamic chemist nan cikin shagunan nan masallacin, ko duk wani wanda ka samu a kusa in ba a nan kake ba, ka je ka ɗan same su, ka gaya musu wataƙila akwai wani taimako da za su baka a sunnance kuma a shar'ance. Ka je ka same su. Irin wannan galiban za ka samu akwai wata lalura ta jinnu ko ta sihiri ko na abokan hamayya na jarabawa wani sa'i da yake faruwa ga ɗalibai. Allah Ubangiji ya yaye maka, kuma ka daina tsorata. Wani sa'i tsoro, wani sa'i sai ka zo shiga ɗakin jaraba sai ka ji fitsari ya kama ka, sai ka gudu ka fita. In kai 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 sai ka ji ɗan kaɗan ya zubo, kana dawa sai ka ji wani fitsarin kuma. Duk irin waɗannan abubuwa na jaraba, na tsorata, na abin nan, ba abin da baya faruwa. To ka riƙa nafila idan kai karatunka kafin a shiga jaraba, ka yi nafila, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya baka sabati kuma ya sanya maka natsuwa. Wannan nawa shawaran. Na biyun shine ka samu su malam masu ruƙiyya, insha Allahu tabaraka ta'ala, wataƙila akwai abin da za su baka. Allah ya yi mana gaba ɗayanmu. Tambaya ta biyu tana cewa, with reference to your preaching yesterday about Imam, about human and jinn devil kenan, what you said yesterday about human devil using you, it's happened to me yesterday. To, just yesterday when you left. To, I am a smoker. Yes, I promise myself not to smoke again. May Allah bless you. Aha. But who knew me as a smoker gave me cigarette yesterday, but with the glory of God, I dispose it. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Please, sir, what is the solution to my problem? Eh? How do I overcome the temptation from my friend who smoke? To a taƙaice ce sakamakon bayani da wa'azin da na yi jiya akan shaiɗanin mutum da shaiɗanin Aljani, wanda su na aljani suna zuwa maka ne ta wasiwasi, na shi kuma mutum shaiɗan mutum yana zuwa maka gaba da gaba. Da ya ce da na yi bayani na ajiya, wallahi ya abun ya faru da shi haka yadda na faɗa. Yawa, ya ce me ya faru? Ya ce shi da yana ɗan taɓa taba haka, yana shan taba, kuma ya yi wa Allah alkawari, ya yi wa kanshi alkawari ce ba zai sake shan taba ba. But amma da ya gamu da wani wanda ya san shi dama yana shan ta ɗin, sai ya bashi jiya. But with the glory of God, amma saboda taimakon Allah, I dispose it ko, ya ce sai ya kakkarya shi ko, ya tumurmushe shi bai sha ba. Alhamdulillah, kaga ya haɗu da wannasi kenan, minal jinnati wannasi, ya haɗu da na mutum, amma Allah ya taimaka masa ya tumurmushe taban. Sannan ya ce kuma wai menene mafita ga wannan matsalolin nan nasa? Shine abin da kai jiya ɗin. What you did yesterday is what you are going to do at any time you have an temptation. That is what you are going to do. You say, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim," and you tell those of your friends that you are not committing what you have been doing before. You cannot commit that sin and you have repent. Ka tuba, ba za ka yi ba. And I am advising you again, you are not to move with them or associate yourself with them. Yes, let them go their own way. But advise them since they are your friends. Advise them that what you are doing or you together before is not good. And you know the truth now. Allah subhanahu wa ta'ala has given you a light now. You know what you have been doing is not good. So advise them so that they can follow your right path. I hope you understand. So what you did yesterday is very good and we appreciate it. We commend it. We commend you. But this is the way you are going to encounter this temptation. May Allah subhanahu wa ta'ala strengthen your iman. To wannan turanci ne fa, haka ne ba haka ba ne, wataƙila ya ji ya gane, Allahu a'lam. Mu je ta ƙarshe inda na fi wayo. Assalamu alaikum malam, da fatan Allah ya yarda da kai. Kaga wannan ba matsala. Tambaya ta shine game da matan da take da ta kasa. Akwai wani cikin da yin azumin da rashin shi duk ɗaya ne a gare ta. Kaga dole ta yi kawai, dole ta yi. To idan cikin ta ɗau azumi ta yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ta kai na biyar ɗin, washe gari na shidan da ƙyar ta kai, da ƙyar ta kai. To yanzu ta samu shida, tunda ta kai na ƙarshen na shidan da ƙyar, to sai a ba ta ɗan dama ta huta kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ta ci abinci ta sake samun wani ƙarfin, sai ta ƙara yunƙurawa kuma ta yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ta kai na shidan da ƙyar, nan ma sai ta huta ta ci ɗaya, biyu, uku. To idan haka za ta riƙa har a kai azumi. Bayan azumi shikenan sai ta riƙa tsintan waɗannan uku ukun da ta bari, sai ta riƙa rama su wataƙila a mako sau biyu, a mako sau biyu. Tunda shi rama azumi ba a jere ba ne, dama abin da ya sa ake wahala ga masu lalura yin kullum a jeren ne ke wahalarwa. To amma nan ka yi ran Litinin ka samu tazaran kwana 3 ka ci abinci, ka yi ran Alhamis ka samu tazaran a kwana nawa? Biyu, a ka yi Litinin ka samu tazaran kwana 2, ka yi Alhamis ka samu tazaran kwana 3. To wannan sai kaga baya wahalarwa. Amma mace kawai da wai da an samu ciki, tun ma kafin azumi ya zo da wata 3 ma tana gaya wa ‘yan uwanta, ni fa azumin nan mai zuwa in Allah ya da nan da wata 3 nan fa ba na cikin masu yi. Ita tun yanzu ta ce ba ta ciki ma kawai, tun bai zo ɗin ta gwada ba, tun bai zo ɗin ta gwada ba. Ina fata an gane. To saboda haka za ta yi inda ta kasa ne sai ta ajiye, bayan sallah kuma ramawa za ta yi. Domin ƙa'idar rama azumi, duk wata laluran da ta same ka har ka ajiye azumi, in laluran mai gushewa ne, to in ta gushin za ka rama azumi. Tafiya ta kama ka zuwa Kano, ko za ka yi kwana 3 a hanya kafin ka je Saudiya, to kwana 3 nan an yadda ka ajiye azumi. Yanzu ka koma Saudiya, a Tafiya, halin tafiya ta me? Ta gushe, ko ka je ka da yanzu laluran tafiya ta gushe, sai ka ɗora azuminka, ka ci gaba da azuminka. Wancan kuma za ka rama su bayan me? Bayan sallah. Zazzaɓi ya kama ka, baka iya azumi, an je an ƙara maka ruwa saboda malaria, typhoid, an ƙara maka ruwa, an baka admission na a asibiti, an kwantar da kai na kwana 3, ka sha ruwa, ka an ƙara maka menene, an yi allurai, ka sha magani, bayan kwana 3 ka murmure, sai ka yi me? Sai ka ɗora azumi. Lalurar yanzu ta kawu, sai ka ɗora azumi. Bayan sallah sai ka rama waɗannan. Ita ma tana fama da ciki, ciki yana murɗe mata laulayi, shikenan ta kasa, ta ajiye. Yanzu ta yi, ta iya, ta iya, ta iya, ta iya, inda ta gaza sai ta ajiye, bayan sallah ta rama. Wannan shine ka'ida har mace mai shayarwa. To amma za ku ga waɗansu fatan suna cewa kawai kai tsaye mace mai ciki ko mai shayarwa ciyarwa ne. A'a, wannan ya bambanta da irin dattijo da ake ciyar masa. Shi dattijo kullun tsufan ƙaruwa yake ko raguwa yake yi? Ƙaruwa yake yi. Duk wata lalura wanda take continuous lalura ce, babu ranar da za ta ƙare. Mai ciwon kansa kullum ƙaruwa take yi. Mai ciwon koda kullum ana fita dialysis. Wanda ya paralyzing kullum a kwance yake. To kaga ba ran da za a ce laluran nan ta abin nan. Saboda haka wannan ciyarwa ne continuous. Wannan shine a takaicin takaicewa. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya karɓa mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.